Gwamnatin tarayya ta ba da gudunmawar Naira biliyan 108 ga jihohin ƙasar da nufin magance ambaliyar ruwa. Dillalan mai a Najeriya sun buƙaci gwamnati ta zare duk wani nau'in tallafin mai. Tsohuwar 'yar takarar sarauniyar kyau a duniya daga ƙasar Switzerland ta haɗu da ajalinta bayan da mijinta ya niƙe ta a injin markaɗe. Ga labaran kamar yadda suke. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da gudunmawar kuɗi Naira biliyan 108 ga jihohi 36 na tarayya domin magance ambaliyar ruwa. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne ya bayyana hakan a Abuja a lokacin da ya karɓi baƙuncin kakakin Majalisar Wakilai na ƙasa Abbas Tajuddin. Shettima ya bayyana halin da birnin Maiduguri na jihar Borno ke ciki a matsayin musibar da ta shafi ƙasa baki ɗaya. Sanata Kashim ya bayyana cewa wannan yunƙuri ya nuna ƙwazon Shugaba Tinubu da kuma jajircewarsa na yin aiki tare da jihohi wajen magance waɗannan matsaloli. Ya kuma ƙara da cewa tuni Shugaba Tinubu ya ba da gudunmawar kuɗi Naira biliyan 3 ga kowace jiha a Najeriya domin magance wasu daga cikin waɗannan ƙalubale, domin kowane ɓangare na ƙasar ya san yana da haƙƙi da muhimmanci. Aƙalla jihohi 10 sun fuskanci ambaliyar ruwa mai tsanani a bana, wanda ya sa kusan mutane 500,000 suka rasa matsugunansu. A cewar Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA, ambaliyar ta lalata sama da hektoci 16,000 na gonaki, inda aƙalla jihohi 10 suka fuskanci ambaliyar ruwa mai tsanani a bana. Wasu daga cikin jihohin da ambaliyar ruwan ta shafa sun haɗar da Jigawa, inda mutane 39 suka mutu kuma 15,000 suka rasa muhallansu, sai Kano da mutane 31 suka rasa rayukansu, 31,818 suka rasa muhallansu. A jihar Zamfara ma mutane 12 suka mutu, yayin da mutane 9,784 suka rasa matsugunansu. Sai Kaduna, inda kimanin mutane 4,000 ne ambaliyar ta raba da gidajensu. Hukumar ta bayyana cewa tun kafin faruwar hakan ta sanar da yiwuwar samun ambaliyar ruwa a wasu jihohi da suka haɗar da jihar Adamawa, Akwa Ibom, Anambra, Bauchi, Bayelsa, Benue da Borno. Kazalika akwai jihohin Cross River, Delta, Ebonyi, Edo, Imo da Jigawa. Akwai kuma jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Kebbi, Kogi, Kwara da Legas. Sai Nasarawa, Niger, Ogun, Ondo, Osun, Oyo da jihar Plateau. Akwai kuma jihar Rivers, Sokoto, Taraba da Yobe. Dillalan mai da masu ruwa da tsaki a Najeriya sun nemi samun cikakken 'yancin kasuwanci a ɓangaren mai na ƙasa, inda suka nemi a kawo ƙarshen ikon gwamnati na sa ido kan farashin mai wanda ke da alaƙa da tallafin da take bayarwa. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da aka fitar bayan wani taron zantawa da masu ruwa da tsaki kan harkokin man fetur na ƙasa suka gudanar. Dillalan na buƙatar a baiwa kasuwa damar yin halinta don inganta gudanar ayyuka. Sanarwar ta kuma sake jaddada buƙatar samun cikakken 'yancin kasuwanci da sassauta dokokin gwamnati, inda ta ce fa'idar hakan shine samun ingantaccen tsarin gudanarwa, yalwatuwar mai da dai sauransu. Masu ruwa da tsakin kan harkokin mai na ƙasa sun yi kira da a baiwa 'yan kasuwa 'yancin sayen ɗanyen mai a cikin gida da ƙasashen waje, kuma a bawa matatun mai damar yin yarjejeniyar sarrafa mai tare da kamfanonin sayar da shi. 'Yan bindiga ɗauke da makamai sun tare hanyar Gusau zuwa Funtuwa, inda suka yi garkuwa da matafiya da ba a tantance yawansu ba har zuwa lokacin haɗa wannan labarin. 'Yan bindigar sun kafa shingen hanya a yankin Tazame tun da safiyar Alhamis, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Tare da kusan babura 50 kowanne ɗauke da mutum uku, 'yan bindigar sun yi garkuwa da matafiya da dama tare da tsayawa a kan hanya na tsawon sa'o'i. An kuma ce 'yan bindigar sun fara aikin su tun ƙarfe 7 na safe kuma suka ci gaba har zuwa ƙarfe 9 na safe. Christina Joksimovic, tsohuwar sarauniyar kyau da ta wakilci ƙasar Switzerland, ta haɗu da ajalinta a hannun mijinta mai shekaru 41 a duniya. Christina mai shekaru 38 a duniya ta mutu ne bayan da mijinta ya shaƙe ta kafin ya yi amfani da zarto da ake amfani da shi a gona ya daddatsa jikinta sannan ya zuba a injin markaɗe. Jaridar Punch ta rawaito cewa ma'auratan sun yi aure a shekarar 2017 kuma kawo yanzu suna da yara guda biyu. Sai dai mijin Christina ya bayyana wa kotu cewa ya kashe ta a wani yunƙurin kare kai ne bayan da ta nufo shi da wuƙa, dalilin kenan da ya sa ya yi mata wannan kisan gilla. Ƙarshen labaran kenan, kafin mai ban kwana ga bitar muhimman kanunsu da aka rigaya aka saurara. Tun da farko dai kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ba da gudunmawar Naira biliyan 108 ga jihohin ƙasar da nufin magance ambaliyar ruwa.
Dillalan mai a Najeriya sun buƙaci gwamnati ta zare duk wani nau'in tallafin mai. Tsohuwar 'yar takarar sarauniyar kyau a duniya daga ƙasar Switzerland ta haɗu da ajalinta bayan da mijinta ya niƙe ta a injin markaɗe. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.